أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم وأسروهم واقعدوا لهم كل مرصد. فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم إن الله غفور رحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد. فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم إن الله غفور رحيم. Allah ke cewa fa'izan salaha al-ashhurul hurum, wannan watanni da Allah ta'ala ya ba da na notice tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan kafirai na zamanin shi. Wannan notice da Allah ya ba da na wata 4 shine Allah ta'ala ke cewa fa'iza in salaha al-ashhurul hurum, idan waɗannan watanni masu alhurma suka wuce shi, wai akhirul muddatit ta'jil shine ƙarshen lokacin da aka yi ajali tsakanin manzon Allah da wannan kafirai. Allah ke cewa manzon Allah to faqtul mushrikeena haythu wajadtumuhum, ku kashe mushrikai duk inda kuka same su, fi hillin aw harami, shi inda suke hillu ne ko haram ne, duk inda aka same su a kashe su. Kuma wa khuzuhum, kuma ku daure su, in kun daure sun zama bayi. Idan ba a kama su ba aka daure ko aka kashe, sai suka ruga suka shige wani binni ko wani gari suka kulle, Allah ce to wahsaruhum, ku tsare su. Filqila'i, a cikin manya-manyan biranen da ke kewaye da duwatsu, su ake ce ma alqala'a, jami'in shi alqila, biranen da ke kewaye da duwatsu wanda ba ta inda zaka shiga garin, wal husun, da manya-manyan garuruwa, hatta yattaru ila alqatali aw ila alislam, har sai sun buƙatu suka ce kai sun yi dokan su aka kashe shi, ko su ce kai mun ba da kanmu, ma'ana mun zo mun musulunta, kamar yadda manzo Allah ya ma Banu Quraiza. Sannan Allah ta'ala ce manzo Allah kuma waqudu lahum kullu marsadin, ku toshe musu dukkan hanyar da za su hito, a hana su hitowa, ɗariƙin dukkan hanya ya sulukunahu, duk hanyar da za su bi a je a hana su hitowa, a tsare su wuri ɗaya. Wani su ba kullu an yi ma kullu nasba, an ce kulla marsadin ala naz'il hafid, nan an hidda ainihin harfi jarrin ne, sai aka ce waqudu lahum kulla marsadin, ay waqudu lahum fi kulli marsadin ne. Fa in tabu, in sun tuba min al-kufr, daga barin ainihin kafirci suka tuba suka zama mu'minai, wa qamu salata, kuma suka tsaye da sallah, wa atu zakka, suka ba da zakka. Na a hidi sallah da zakka saboda su ne mafi girman rukunin musulunci. To fa khallu sabilahum, ku ƙyale su. Ma'ana nan fa khallu sabilahum, ma'anarsu ku ƙyale su kawai, kar ku bujira gare shi, wala ta ta'aradu lahum, kar ku riƙa biyan su kuna kashewa kuma kuna daurewa, saboda sun zama ɗan uwanku musulmai. Inna Allaha gafurun, Allah mai gafara ne kuma rahimun, Allah mai jin kai ne liman taba, ga wanda ya tuba daga cikin su, Allah ya karɓi tuban mu. A ƙaulu da malai ke cewa a faizan salaha al-ashhurul hurum, ai in qabat, idan wannan watanni na alhurma suka kare, wa faraga ta kare, wata qaddama mufassiri, ya gabata ga malam mufassir ya ce anna hadha, wannan ya dullu, yana nuni ala anna awwalal muddati, farkon lokacin da aka ba su Shawwal, watan Shawwal aka ba su. Kaga watan Shawwal farkon shi ya kare, sai me Zulqa'ada, sai Zulhijja, sai Almuharram.
Kaga watanni 4 kenan. Wa huwa ahadu aqwalin salasatin taqaddamat, wannan ɗaya ne daga cikin zantukan malamai guda uku wanda suka gabata. Qaulu da Allah ya ce haisu wajadtumuhu, duk inda kuka same su ku kashe su, ai fi ayi makanin, ko ma ina ne, ko cikin hillu ne ko cikin haram ne. Sannan Allah ya ce waqudu lahum kulla marsadin, ku toshe musu dukkan kawa. Me ya sanya, me ya illa wannan? Liyalla yantashiru fil bilad, dan kada su yaɗu a cikin duniya. In suka yaɗa za su yaɗa irin miyagun aƙidunsu da kafirci. To an datse su, an hana su ko ina, kamar yadda aka yi ma musulmai farko, aka hana musulmai zuwa ko ina wai dan kada musulunci ya yaɗu. To yau Allah ta'ala daga musulunci, yau kafirai ake datsewa, an hana su zuwa ko ina dan kada kafirci ya yaɗu. Wa aqamu salata ila al-muradu, abinda ke wannan muradin wannan ai atau bil arkanil islam. Nan ma'ana ainihin wa aqamu salata, fa in tabu aqamu salata wa atu zakata, na aqamu salata sun zo da dukkan rukunnan musulunci. Wa inna maqtisir ala salati waz zakati, nan Allah ya takaita akan fa in tabu aqamu salata kuma wa atu zakata. To ina magana haji, ina magana azumi? Kaga nan da ba su zo ba. To nan an takaita akan sallah da zakka, li'annahuma ra'sul a'mali albadaniya wal maliyya, domin su ne jagoran ayyuka na musulunci, rukunan musulunci. Wannan sallah a amalul badaniya ce, dan da jiki ake sallah. Ita kuma zakka a amalu ne almaliya, domin komin ƙarfinka in baka da koko ba baka iya da zakka, amma kuma komin rauninka sai ka yi sallah. Kaga kenan ita kuma ashe aikin hajji aiki ne na mali, dukiya da jiki, sai mai iko sannan ya ta yi dawafi da jiki ake yin shi, sa'ayi da jiki ake yin shi, tsayuwa arba da jiki ake yin ta. Amma yanka hadayawa sai da kuɗi. Kaga wani aiki ya haɗa da aikin dukiya da kuma aikin jiki to gaba ɗaya. To shi yasa nan Allah ta'ala sai ce fa in tabu aqamu salata, ba amalul badaniya sun shiga, kamar aikin sallah da ake yi, kamar azumi da ake yi. Wa atu zakata, kaga shikenan amalul maliya wal badaniya. Kaga kamar zakka da kai maganan ainihin dukiya ce kawai zallanta, sai kuma aikin haji kaga jikin ne da dukiya ke amfani. To shi yasa nan aka takaita akan wannan qawlu da Allah ce to fa khallu sabilahum, ku ƙyale su, ai fala tata'arrabu lahum, ai la li anfusihim wala li amwalihim, kaku hada musu ga dukiyarsu, kaku hada musu ga kawunan su. Fala ta'khuzu minhum jizyatan, ba magana an san jizyarar nan sun musulunta, wala ashar, ba magana an san ushiri, ushiri da ake ansa, wala ghaira zalik, ko ni wannan rannan da mu da su sun mun zama ɗaya. Sannan Allah ta'ala yake cewa wa in ahadu
وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه ذلك بأنهم قوم لا يعلمون.
Wa in ahadu min al-mushrikeena istajaraka fa'ajirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighuhu ma'amana zalika bi annahum qaumun la ya'lamun. Wa in ahadun min al-mushrikeena, idan aka samu ɗaya daga cikin mushrikai ya Rasulullahi, marfu'un bi fi'ilin yufassiruhu, shi ahadun din in harafi ne na jazama kuma sharadi ne, zai zo ya bayar da sharadi kuma yana neman jawabin sharadi. To a ƙa'ida shi in har ya zo to sai fi'ili ya biyo mashi. Wannan shine ƙa'idar larabci, duk inda in ta zo in to fi'ili zai biyo mata, amma ba a cewa in kuma a kawo suna wurin. An gane ko? To ko da kaga suna ya zo wurin to dole a kaddara a fi'ili a wurin. To shi yasa nan ma da ya ce maka in ahadun min mushrikin sai ce marfu'un. Shi marfu'un ɗin nan ya koma ga ahadun. Nan marfu'un ne shi ahadun ɗin nan marfu'un ne bi fi'ilin yufassiruhu, fi'ilin da ke fassara shi. Menene wanda zai fassara shi? In inistajaraka ahadun min mushrikin. Ka gane ko? Inistajaraka ahadun min mushrikin. In wani ɗaya daga cikin mushrikai ya nemi maƙwabtaka da kai ya Rasulullahi, Ai ista'amanaka min alqatl, yana ne maka ka ainihin aminta da shi daga barin kisa. Ya Rasulullahi, ka cece ni, kai ma rai. Allah ya ce fa ajirhu, ya Rasulullahi, amintar da shi hatta yasma'a kalamallahi, har ya ji magana Allah, shine alqur'ani. Summa, sannan in ka amintar da shi, ablighu ma'amanahu, ka kai shi wurin amincinsa. Nan ma'amana ay mawdi'u amnihi, shine inda yake a samun aminci. In dan Jibiya ne, to ka kai shi Jibiya shi, shine ma'amalu. In dan Kaita ne, ka kai shi Kaita, shine ma'amalu nashi. In dan koma wani gari yake, shine ma'amalu. In ka bashi aminci, to eh, na baka aminci, to a na ɗauke ka kuma na kai ka garin kuma ana tsakani na da kai yau, amincin da na ɗauka a wurinka da zan tseratar da kai, zan amintar da kai, na cika maka alƙawari. Ay mawdi amnihi wa huwa daru qaumihi. Wa in lam yu'min, ko da bai imani ba, liyan zarafi amrihi, dan ya tsoka cikin al'amarin shi, ko da ba mumini ba ne ba, dan ya nemi amincin ka Rasulullahi, amintar da shi. Zalika, abin da yasa Allah ta'ala ya ambaci wannan, bi annahum qaumun la ya'lamuna dinallahi, domin su mutane ne wanda ba su fahimci addinin Allah ba. Wala budda lahum min sama'il qur'an, ba makawa a saurara musu, saurara alqur'ani. Me ya sanya? Liya'lamu, dan su san yadda za su, dan su san cewa eh, ya cancanta su ba da gaskiya da Allah. Yanzu wanda bai taɓa sauraron Qur'ani ba, in ba Qur'ani ya saurara ba, bai ba da gaskiya da Allah. To shi sa Allah ta'ala ce ya Rasulullahi, ba shi amincin, amma fa hatta yasma'a kalaman lahi. Uzurin za a bashi, bai san Qur'ani ba. To amma yanzu in ya san Qur'ani, daga baya kuma aka ce ba da gaskiya da Allah, kuma bai ba da gaskiya da Allah ba, to nan sai aka shi da hujja. To shine wannan a qauluhu da Imamu ya ce wa in ahadun min mushrikina, idan aka samu ɗaya daga cikin mushrikai, in harfu sharɗin ne kuma jazim, harfu sharɗin ne kuma harfi ne jazimi, ya zo da sharaɗi kuma ya zo da ya jazama ga fi'ili mudari guda biyu. Wa adu fa'ilun bi fi'ilin mahzufin yufassiruhu qawluhu istajaraka, wa huwa fi'lu shart, shine fi'lu sharɗi. Qawlu ya ce fa ajirhu, wannan shine jawabu sharɗi. Fa ajirhu, to ka ainihin amintar da shi ya Rasulullahi, shine ainihin jawabu sharɗi. Wa inna ma uriba ahdun fa'ila, an ce ahadu nan fa'ili ne bi fi'ilin, da fi'ili ma'rufin abin shahiwa, li'anna adwata sharɗi, domin su adwata sharɗi la yali hal illa al af'alu lafza aw taqdira, ba abin da ke zuwa biyo sai af'alu, ko dai ya zama lafazi ko ya zama taqdira. Siya ma in ba ma kama in idan ta hisu wannan, in ta zo to fi'ili ne da biyo ta. Qaulu da ya ce hatta asma kalaman lahi, ay fa yatadabbarahu, ya lura da Qur'ani, wa ya'lama kayfiyat ad-dini, ya san yadda addinin yake, wa man qawa alaihi, da abin da addini ya nade mila mahasina, daga abubuwa kyawawa. Tunda kila bai san addini ba, amma yanzu in ya ji Qur'ani zai fahimci cewa addinin musulunci shine addini. Qaulu da ya ce summa ablighuhu ma'amanahu in arada al-insiraf, in yana nihin to shi ya nemi aminci wurin manzo Allah, ana neman kuma a maida shi garin su. To shikenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da dama ya hada shi da wani, ce a kai shi har garin su, har gidan su ne. Shine in arada al-insiraf walam yuslim, ainihin ko bai musulunta ba, wai wasiluhu ila qaumihi, to manzon Allah, Allah ya bashi dama ya kai shi zuwa mutanen shi, li yatadabbara fi amrihi, dan ya tsaya ya lura a cikin al'amarin shi. Summa ba'da zalika, sannan bayan ya ji alqur'anin, to ya juzu laka qitaluhum liqiyamil hujjati alayhi. Ya Rasulullahi, yanzu kana iya yaƙin su, saboda me? Hujja ta riga ta je musu, yanzu Qur'ani ya je musu, saƙon Allah ya je musu. In sun ba da gaskiya a zamna da su, in ba su ba da gaskiya ba kuma a yaƙe su. Qaulu da ya ce al-madhkur ay min al-ijarati wal iblaq, zalika da Allah ya ce zalika, wannan abin da yasa aka ce a bakuntar da su, a tsiratar da su, wal iblaq kuma a kai su daga nan garin musulunci a kai su zuwa garin su, ko zuwa ba musulmai ba ne ba, bi annahum qaumun la ya'lamun, ai ba san addinin musulunci ba. A qaulu da ce liyalamu, liya'malu, liya'lamu, dan su san addini, ai malahum, ai abin da ke kansu, min thawabi, na daga ladan Allah, in amanu, in sun yi imani, wa ma alaihim min iqabi in lam yu'minu, da abin da ke kansu na daga azaba Allah in ba su ba da gaskiya da Allah ba. Sannan Allah ya ce kaifa.
كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم إن الله يحب المتقين.
كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم إن الله يحب المتقين. Allah ta'ala ce kaifa yakunu lil mushrikina ahadun, yaya za a yi a ce mushrikai suna da wani alƙawari tsakanin ku da ku musulmai? Ai babu, bai yiwa. Ai la yakunu, bai zama wa shi wannan alƙawarin. Ba su da wani alƙawari wurin Allah, ba su da alƙawari wurin manzon Allah. Wa hum kafiruna, sun kafirce bihe ma, sun kafirce da Allah, sun kafirce da manzon Allah, kuma gadiruna, kuma suna masu yaudara ga addinin Allah. In kaga wani alƙawari tsakanin musulmai da kafirai, illa allazina ahadtum, sai waɗannan wanda kuka yi alƙawari da su indal masjidil harami, wurin masallacin Allah mai alhurma, yawmal hudaybiya, ranar sulhun hudaybiya, wa hum Quraishu, sune quraishawa, almustathnuna min qablu, sune wanda dama can baya aka ce su banda su, an warware alƙawari, to amma banda alƙawarin da aka yi da quraishawa. Shi Allah ta'ala ke cewa fa mastaqamu lakum, ma damar sun tsaida alƙawali akan ku, sun kiyaye alƙawalin ku, aqamu alal ahdi, sun tsaya akan alƙawali, wa lam yanquduhu, ba su warware alƙawali ba. To jawabin fa mastaqamu lakum, to fastaqimu lahum, kuma ku cika alƙawari gare su. Ai alal wafa'i bihi wa ma shartiyya, nan ma shartiyya ce dama, ita ma in ta zo shartiyya kamar da man da ma da in, ai duk suna zuwa shartiyya ko. To fi'lu sharti, fa mastaqamu lakum fastaqimu lahum, shine jawabu shart. To in kuka cika alƙawali, to mai cika alƙawali in an cika mai alƙawali, ko mai cika alƙawali ko ba a cika mai alƙawali ba, yana cikin masu tsoron Allah. Isa Allah ya cika ayar inna Allah yuhibbul muttaqin. Allah yana son masu tsoron shi. Wa qad istaqama sallallahu alaihi wasallam ala ahadihim, manzon Allah ya tsaye akan alƙawalin ya Quraysha wancan, hatta na ƙaru, sai da su suka warware alƙawali bi a'anati bani Bakrin ala Huza'a, suka taimaka ma Banu Bakari aka yaƙi Huza'atu. Alhali ko dama karatun da muka yi wancan satin, da manzo Allah kulla alƙawali tsakanin shi da Qurayshawa za a bar yaƙi shekara 10. To su Banu Bakrin sai suka samu juwara da Qurayshawa, Banu Khuza'a suka samu juwara da Sayyidina Rasulullah. Kenan idan an taba Banu Bakrin, an taba Qurayshawa, in an taba Banu Khuza'a, an taba manzon Allah. To kuma sai su Banu Bakrin suka samu rashin fahimta tsakanin su da Banu Khuza'a, kuma sai Qurayshawa suka taimaka ma Banu Bakari aka taba Banu Khuza'a. In an taba Banu Khuza'a, an taba manzon Allah. To da Qurayshawa suka taba Banu Khuza'a, kamar sun warware alƙawarin sun da manzon Allah. To shine wannan a ƙaulu da yace ai la yakunu, ashara bi zalika, ya nuna wannan ila anal istifhama lita'ajjub. Wannan istifhami ne na ban mamaki, ana mamaki, amma shi istifhamin sai ya zo bi ma'anan nafi, da ma'anar korewa. Wa hadha takidun li ibtali ahadihim, wannan ƙarfafa ne ga bata alƙawalin su, wa naqdihi, da gwarware alƙawalin su, fil ayatil mutaqaddima, a cikin ayat da ta gabata. Qaulu da yace illal ladina ahadtum, yasihu, yana yiwa an yakuna al istisna'u munqadiya, domin shi duk inda istisna ya zo a larabci, in ma ya koma muttasil ko ya zama munqadi. In muttasil ne, to mustasna da aka toge jinsi ne na mustasna minhu. In munqadi ne, to tsakanin mustasna da mustasna minhu ba wata alaka. To nan Allah ta'ala sai ce illa, wannan wani istisna'i ne. Nan Imam Muhammad Sawi sai ce to ita wannan ainihin istisna'in, ashara bi zalika ila anal istisna'a munqadi'un, a wannan istisna'i munqadi ne, al istisna'u munqadi'un ne, aw muttasilan, ko kuma ya zama muttasil ne, to fa'ala al inqida'i, in ya koma mustasni istisna'i ne munqadi, yakunu al mawsulu mubtada'un, yakunu al mawsulu mubtada'an. Mawsul zai zama allazi ɗin nan, illa allazi, allazi shi ai shine mawsul ko, to zai zama shine mubtada. Illa allazina, illa allazina, allazina zai zama mubtada. Khabaruhu jumlatu sharti, jumla sharti.
Alladhina ahadtum, wa hiya qawluhu famastaqamu lakum ilah. Wal ittisal, in ya zama kuma istisna'i ne muttasil, to yakunu al-mawsulu mansuban al-istisna, to shi ainihin mausul din zai zamo an yi yani nasaba, shi ya zamo ainihin mansubi ne akan mustasna. Dama duk inda mustasna yake wanda yake muttasil, to dama mansubi ne. A qaulu da ya ce yawmul hudaybiyati, shi Hudaybiya ismu makanin bainahu wa baina Makkata sittatu farasikha, wuri ne tsakanin shi tsakanin Makka da kai farsahi guda 6. Qaulu da ya ce yawhum quraishun almustathnuna min qabl, su ne quraishawa wanda aka hidda aka toge can baya. Ai bi qaulihi illa allazina ahadtum min mushrikin thumma lam yanqusukum shay'a. Wa qad tabi'a al-mufassiru fi zalika Ibn Abbas, Ibn Mufassir ya bi Ibn Abbas tafsirin dan Abbas daidai a cikin wannan, huwa mushkil. In an kuma an bi tafsirin dan Abbas za a samu mushkila. La'anna hadhihi al-ayat, domin waɗannan ayoyin gaba ɗaya nazalar fi Shawwalin, sun sauka a watan Shawwal, fi sanatin tasi'a, a cikin shekara ta 9. Wa quraishun izzaka muslimuna, Quraishawa sun musulunta wannan lokacin. La'anna kana naqadat fi sanati sabi'a, su kuma sun warware alƙawarin su a cikin shekara ta 7. Wa hasala al-fathu, budi ya tabbata fi samina, a cikin shekara ta 8. Wasawabu fasawabu kama qala al-Khazin, abin da ke daidai kamar yadda Imam Hazin ya faɗa a cikin tafsirin shi, anna zalika mahmulun ala Bani Damra, wannan an ɗauki wannan akan Bani Damratu allazina dakhalu fi ahdi Quraish yawm al-Hudaybiyati, ko suka shiga cikin alƙawarin Qurayshawa ranar Hudaybiyya, ma'a jumlati min al-qaba'il, da jumla dukan kabiloli, fa kulluhum naqabu, duk kabilolin da suka shiga cikin Qurayshawa sun warware alƙawari, illa Bani Damrata, sai Bani Damra, falam yanqudu, su ba su warware alƙawari ba. Falizalika umira Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, dalilin wannan ne aka yi umarni ga manzon Allah bi timami ahdihim ila muddati, aka ce su Banu Damra, ya Rasulullahi, ka cika alƙawarin sa zuwa lokacin su. Qaulu da ya ce wa ma shartiyya, ai bi ma'ana in, ma'ana in ce bai su ƙauna ha masdariya, yana yawa kuma ta zama masdariya zarfiya. Ai fa mastaqiba nan da Allah ce fa mastaqamu lakum fastaqimu lahum muddata iqamatihim lakum, ai muddata gwalgwadan lokacin suka zauna a gare ku. Kaule ce hatta naqabu, sai suka warware alƙawali, bi i'anata Bani Bakrin ala Huza'a, suka taimaka ma Bani Bakri akan yaƙin Huza'a. Haza wannan mabaniyun ala ma fahimahu awwala, malan ya gini wannan akan abin da ya fahimta farko. A walau masha ala sawab, da malan ya tayi akan daidai, laqala hatta faragat muddatuhum, har lokacin su ya kare. Sai Allah yake cewa me?
كيف وإن ظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة يرضونكم بأفواههم وتابى قلوبهم وأكثرهم فاسقون.
Sannan Allah ta'ala ke cewa kaifa wa in yadhharu alaikum la yarqubu fikum illan wala zimmatan yurdunakum bi afwahihim wa taba qulubuhum wa aktharuhum fasiqun. Allah ta'ala ke cewa ya Rasulullahi, kaifa ƙaƙa yakunu lahum ahadun, yaushe za a ce waɗannan mutanen da kai alƙawari tsarkakakke tsakaninku da su, wanda kullun cikin zukatansu wa in yadhharu alaikum, in sun samu dama akan ku, yadhkuru bikum, zaka rabota da ku, la yarqubuna fikum illan, ba wasu ainihin kiyaye wata alaƙa tsakaninku, shine ma'anar illa. Ba su kiyaye wannan, la yarqubu fikum illa, ba su kiyaye wannan alaƙa tsakaninku, wala zimmatan, kuma ba su kiyaye wani alƙawari. Bal yuzukum, za su cutar da ku masada'u, gwargwadon ikon su. Wa jumlatu shar'i halun ne, ayyurdunakum, suna neman yadda ku ne kawai, bi afwahim, da bakunan su, bi kalamihim alhasani, da maganar su mai daɗi, in sun zo su yi muku daɗin baki. Wa taba qulubuhum, amma zukatan su ba sa son cika alwafa bihi, cika alƙawari. Kun dai alƙawari su ko bakunan suke hidan alƙawarin, amma zukatan su ba son cika alƙawari. Wa aksaruhum fasiquna, kuma mafi yawancin su fasikai ne masu warware alƙawarin Allah. A ƙaulu da ya ce kaifa yakunu lahum ahadun, wannan kurar istifham An ƙara maimaita istifhami nan ziyadatan fit ta'kid, saboda ƙarfafa ainihin ƙarfafa cewa rashin alƙawalin nasu ya kai matuƙa. Ƙaulu da ya ce illa nan mafa'uli ne, illan da aka ce illan mafa'uli ne la yarqubu, da Allah ta'ala ya ce la yarqubu fikumu, sai aka ce illan, ba su kiyaye illu. Abinda ke illu shine ainihin yan uwantaka. Wa jam'uhu, jam'in shi ilal, ka ƙidah, ƙidah ƙore, ilal jam'i na illa. Yawwa, a gane ko? Amma illa iyaka shi mufradin shi ba ɗaya ba ne ba. A ga wancan mufradin ƙidah, a gani ko? Ko wasu na cewa ƙidku, in ya zama ƙidku to ya zama illu. In an ba ai ba wazanin su ɗaya ba, wannan illu, wannan kuma ƙidhu, ƙidhu, illu wannan mudha'af ne, wannan kuma ba mudha'af ne ba ko? To amma dai jam'in sa ta ce qidah ilal, ma'aunin jam'in ɗaya ne. Ƙaulu da ce ya fassara illu da kice qaraba, wakila aka ce a almuradu bihi, abin da ake ni da illu al'ahadu, alƙawli. Waki kaji fassara biyu kenan. Wakila aka ce almuradu bihi Allahu ta'ala, ka gani ko? Illan Allah. Wakila aka ce a abin da ake ni da illu alju'ar, ju'ar daga murya. Abinda ke ju'ar huwa raf'u sauti inda muhalafati, daga murya lokacin sabawa. La lahum kanu lokacin rantsuwa, raf'u sauti inda muhalafa, muhalafa daga murya lokacin rantsuwa shine ju'ar. La lahum kanu yaf'aluna zalika inda muhalafati, in za su yi rantsuwa tsakanin wannan kabile da wannan kabile sai a daga murya sama, to wannan shine ju'ar, kuma shine ma'anar illan din, la yarqabuna fikum illan. To in an ɗauki wannan shine ma'anar shi. Wal aqrabu, mali ce da a fassara illu da al'ahadu, da a fassara illu da Allahu, da a fassara illu da alju'ar, abin da ya kusa ma ƙara wani mufassiru, abin da malam mufassiri faɗi ce alƙaraba, a fassara illu da ƙaraba, yan uwantaka. Aure ne ce adan fala da ful tafsir, adafi ne tafsiri ala tafsiri illan bil ahad. Qawlu ne ce yardunakum, suna neman yadda ku, hadha bayanul li halihim, wannan bayani ga halin su inda adami zafar bil muslimin, in ba samu rabota ga musulmai ba, Isra bayanin halihim, bayan an yi bayanin halin su, inda zafar bihim, bayan sun rabota da musulmai. Qawlu ya ce wa taba qulubuhum, zukatan su naqi, ay tamtani'u min al izan, zuciyarsu ba ta jawuwa, wal wafa'i bima azharuhu, da cika alƙawarin abu suka bayyana. Qawlu ya ce ita lokaci yayi, alhamdulillah.
Zai ce mana.